Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP a yau Laraba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta haɗa kai domin ganin ta daƙile yaɗa labaran ƙarya da wasu ke yi a kan Najeriya. Majalisar Dokokin Najeriya za ta tantance sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a gobe Alhamis, yayin da ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASUU su daidaita domin kawo ƙarshen rikicin gida yajin aikin da ake tsaka da yi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Laraba 23 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Gwamnan ya bayyana haka ne yau Laraba yayin zaman majalisar zartarwa da ya jagoranta a fadar gwamnatin jihar da ke Yenagoa, babban birnin jihar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan ya sanya wa hannu yau, ya ce gwamnan ya fice daga jam'iyyar PDP shi da 'yan majalisar dokoki na jihar 19, ciki har da kakakin majalisar. Ko da cewar Diri bai bayyana jam'iyyar da ya koma ba. Hakan na zuwa ne kwana guda da aka yi bikin karɓar gwamnan jihar Enugu da ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Zuwa yanzu gwamnonin jam'iyyar PDP uku ne suka fice daga cikinta a shekarar 2025, yayin da jam'iyyar ke fama da rikicin cikin gida da suka gaza kawo wato shawo kansa zuwa yanzu. Cikin jigajigan jam'iyyar da suka fice kuma har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ya bayyana ficewa watannin baya. Majalisar Dokokin a Najeriya ta bayyana cewar za ta tantance shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da aka aike da sunansa a gabanta tare da buƙatar hakan. Hakan na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa da majalisar wasiƙa domin buƙatar tantancewa da kuma tabbatar da sabon shugaban wanda aka aike da wasiƙar jiya Talata. Majalisar ta bayyana cewar a gobe Alhamis za ta tantance Farfesa Joash Ojo Amupitan, wanda majalisar tsaffin shugabanni suka amince da shi da ya jagoranci hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC. Ya ce za a tantance sabon shugaban a zauren majalisar dattawa ta ƙasa a gobe Alhamis. Daraktan yaɗa labarai na majalisar Bola Allah shi ne ya bayyana haka yau Laraba a wata sanarwa da ya fitar. Naɗin sabon shugaban na zuwa ne bayan da tsohon shugaban Farfesa Mahmud Yakubu ya ajiye muƙaminsa gabanin wa'adin da aka ɗaukar masa ya cika. Idan majalisar ta amince da Amupitan a matsayin shugaban hukumar, zai shafe shekaru 5 yana jagorantar ta. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS ta buƙaci gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASUU da su daidaita domin kawo ƙarshen yajin aiki da ake ciki a halin yanzu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Olushola Oladoja ya sanya wa hannu, ya ce ɗaliban sun damu matuƙa dangane da yajin aikin ƙungiyar malaman jami'a a ƙasar. A cewar su, ba za su yarda a kawo cikas ga tsarin karatu na ɗaliban a ƙasar ba. A cewar shugaban, a mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu an samu damar yin karatu tsawon shekaru 2 ba tare da tangarɗa ba, wanda ba a saba gani ba tun shekarar 1999. Sai dai wato matakin da ASUU ta ɗauka zai rusa tsari da kuma jin daɗin haka. A sakamakon haka ƙungiyar ta buƙaci ASUU da ta wato da kuma ɓangaren gwamnati da su kawo ƙarshen yajin aikin ta hanyar tattaunawa. Malaman jami'a a Najeriya dai sun fara yajin aikin ne a ranar Litinin, duk da barazanar gwamnatin tarayya na tsarin babu aiki babu albashi. Ƙungiyar malaman ta ce tana buƙatar gwamnatin tarayya da ta biya su haƙƙoƙinsu da suka daɗe suna bin ta. Sai dai ɓangaren gwamnatin sun ce babu wani dalili da zai sa ƙungiyar ta ASUU ta shiga yajin aiki, domin babu wani abu da gwamnatin bata yi musu ba, kamar yadda ministan ilimi Mr. Tunji Alausa ya tabbatar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar ƙoƙarin da wasu ƙasashe suke yi na neman wargaza haɗin kan ƙasar ta hanyar yaɗa labaran ƙarya da bayanai marasa tushe. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka tare da yin kiran a ranar Talata lokacin da ya karɓi baƙuncin buɗaɗɗiyar jami'ar Najeriya, wato National Open University of Nigeria, NOUN, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Olufemi Peter a wata ziyarar ban girma da suka kai ofishinsa da ke Abuja. Ya ce ya kamata 'yan Najeriya su haɗa kai domin daƙile labaran ƙarya da ake yaɗawa game da ƙasar. Dukkanin, wato a cewarsa, dukkanin 'yan ƙasar na da alhakin bayyana gaskiya da kare mutuncin Najeriya. Ya ce labaran ƙarya na iya haifar da rarrabuwar kawuna a ƙasar kuma dole a hana faruwar haka. Ya kuma bayar da tabbacin cewar gwamnatin tarayya tana ci gaba da jajircewa wajen inganta ilimi, wato ilimin kafofin watsa labarai domin bunƙasa faɗin gaskiya, kawo haɗin kai da ci gaban ƙasar. Ministan ya jaddada muhimmancin haɗin kai da kuma haɗin gwiwa wajen yaƙar yaɗuwar labaran ƙarya, yana mai cewar irin waɗannan labaran suna iya shafar zaman lafiya, haɗin kai da mutuncin ƙasa baki ɗaya. Sannan ya yaba wa jami'ar NOUN bisa yadda ta kafa tarihi wajen bunƙasa tsarin koyarwa daga nesa da kuma shirinta na gudanar da sabuwar cibiyar ilimin kafofin watsa labarai ta ƙasa da ƙasa, wato Emily, wadda ake sa ran za ta samo takardar shaida a taron UNESCO da za a yi a birnin wato Samarkandi na ƙasar Uzbekistan cikin watan Nuwamba na shekarar da muke ciki. A cewarsa, tsarin ba kawai wata cibiyar ilimi ba ce, har ma babban jarin ƙasa ne da aka zuba kan tabbatar da gaskiya, ilimi da wayar da kai. Shi ya sa ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai da wato take aiki tare da NOUN da kuma UNESCO da ma'aikatar ilimi domin tabbatar da an amincewa Najeriya da gudanar da wannan cibiya a taron UNESCO da ke tafe. Ya ƙara da cewa manufar Emily ita ce inganta ayyukan kafafen yaɗa labarai da kuma kafafen wato da kuma ƙarfafa matsayin Najeriya a duniya wajen ilimin kafofin watsa labarai, wanda ya yi daidai da ajandar sabuwar wato tsarin nan na sabunta fata na shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ƙunshi tsare gaskiya, riƙon amana da wayar da kan jama'a. A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Olufemi Peters ya bayyana godiyarsa ga ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai bisa yadda ta amincewa jami'ar ta gudanar da cibiyar Emily. Yana mai cewar gwamnatin tarayya ta bayar da tallafin naira miliyan 250 domin kafa cibiyar. Farfesa Peters ya bayyana Emily a matsayin wani muhimmin mataki da zai ƙarfafa jagorancin Najeriya a fagen ilimin kafofin watsa labarai a duniya, inda ya sha alwashin cewar jami'ar NOUN za ta ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da nasarar cibiyar da samun amincewar ƙasashen duniya gare ta. Ya ce jami'ar NOUN ta shirya tsaf wajen tabbatar da samun sahalewa ƙasashe ga Cibiyar Emily a matsayin cibiyar UNESCO ta rukuni na biyu, kuma wannan zai ƙara ɗaukaka martabar Najeriya a fagen ilimi da ilimin kafofin watsa labarai. Ya tabbatar da cewar jami'ar tana da kayan aiki na zamani, ƙarfin gudanarwa da ƙwarewar malamai waɗanda za su tabbatar da ɗorewar cibiyar tare da tabbatar da ‘yanci da dacewa ta matakin ƙasa da ƙasa. A nan kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce gwamnoni da suka soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a baya su ne dai suke sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. A cewarsa ya dace gwamnonin su yaba wa ƙoƙarin da ya yi a matsayinsa na minista har suka kai ga nasarar komawa cikin jam'iyyar APC mai mulki daga tsohuwar jam'iyyarsu ta PDP. Amina Abdulrahman Hassan na da cigaban labarin.
Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya bayyana gangamin ficewa daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP tare da komawa APC a matsayin nuna goyon baya ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya ce waɗanda suke sukar gwamnatin a baya yanzu su ne mambobin cikin jam'iyyar APC. Ministan ya bayyana hakan ne a yau Laraba a yayin ƙaddamar da aikin manyan tituna a birnin Abuja. Wike ya bayyana cewa wasu daga cikin gwamnonin da suka sauya sheƙa a baya ƙalubalantarsa da zargin yana rusa jam'iyyar PDP don yi wa APC aiki. A cewarsa a yanzu ya kamata su gode masa da ya yi aikin da suka koma cikin jam'iyyar mai mulki. Ya ƙara da cewa ya kasance yana bibiyar talabijin da kafafen sada zumunta a kodayaushe. Ya ce mutanen da suke cewa yana shirin rusa jam'iyyar PDP zuwa yanzu suna komawa cikin jam'iyyar APC, don haka ya kamata su yaba masa bisa ƙoƙarin da ya yi har suka koma cikinta. Ƙasa da sa'o'i 48, gwamnoni biyu ne suka bayyana ficewarsu daga jam'iyyar PDP, wanda na jihar Enugu ya koma cikin jam'iyyar APC. Kazalika ministan ya ƙara da cewa gwamnonin ba su da damar kare kansu, saboda shugabancin Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa kowace jihar ta samu wadataccen kuɗin da za su biya ma'aikata albashi, tare da fara ayyukan more rayuwa da ci gaban al'umma. Saboda waɗannan dalilan ne ya sa al'umma za su marawa Shugaba Tinubu baya, domin shi ne wanda ƙasar ke buƙata a yanzu. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
To an gaida Aminatu. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta soke darasin lissafi inda ta ce ba wajibi ba ne musamman ga ɗalibai da ke karantar ɓangaren da bai shafi kimiyya da fasaha a faɗin ƙasar ba. Gwamnatin ta ce wato bai zama wajibi ga ɗalibai na sakandare su karanci darasin lissafi, musamman ɗaliban da suke karantar tsarin wato da suke karatu a ɓangaren na gine-gine da ilimin harsuna da zane-zane har ma da nazarin wasanni da kaɗe-kaɗe. Ma'aikatar ilimi a Najeriya ce ta sanar da haka a wata sanarwa da ta fitar. Ta ce bai zama wajibi ba ga waɗanda ke karatu a ɓangaren da bai shafi kimiyya da wato da fasaha da su karanci darasin lissafi musamman a makarantun sakandare. Sanarwar ta ce amma ga waɗanda ke a ɓangaren ya zama wajibi su samu wato cin jarabawa ta darasin Turanci gabanin kammala makarantar sakandare. A cewar sanarwar ya zama wajibi waɗanda ke a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha da ma nazarin zamantakewa su yi darasin lissafi. Wannan mataki an ɗauka ne domin baiwa ɗalibai gurbin karatu a manyan makarantu, wanda hakan zai bayar da gurbin karatu ga ɗalibai 300,000 a kowace shekara a faɗin Najeriya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokiyar aiki Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.